Hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran ya yi sanadiyyar mutuwar jigajigan ƙasar da dama. Jam'iyyun adawa a Najeriya sun yi fatali da tsarin zaɓen ƙasar na shekara ta 2027. Kan iyakar Najeriya da Nijar ya zama sansanin 'yan ta'adda. Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro. Yau muna 1 ga watan Maris na shekara ta 2026. Sunana Sadiq Ibrahim Gwammaja, ga labarin mako na Arewa a yau. Hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kaddamar kan Iran a ranar Asabar ya yi sanadiyyar mutuwar manyan kusoshin gwamnatin ƙasar da suka hada da Ayatollah Ali Khamenei, jagoran addinin ƙasar wanda aka kashe ranar Asabar da safe a ofishinsa. Gidan talabijin na ƙasar ya bayar da rahoton cewa an kashe shugaban rundunar sojin ƙasar, Abdulrahim Musavi, a hare-haren. Haka ma Tehran ta tabbatar da mutuwar babban kwamandan dakarun juyin juya hali na ƙasar, Janar Muhammad Pakpour. Sannan kafofin yaɗa labaran ƙasar sun bayar da rahoton mutuwar 'yar jagoran addinin ƙasar da kuma surukinsa da jikarsa. Wata majiyar sirri da soji ta shaida wa kafar yaɗa labaran CBS News cewa jami'an gwamnatin Iran 40 ne suka mutu a hare-haren. Wani sabon binciken ƙungiyar da ke kula da alƙaluman wuraren da aka gudanar da rikice-rikice ta ACLED ta nuna cewa kan iyakar Najeriya da Benin da kuma jamhuriyar Nijar na neman zama wata sabuwar cibiyar rikice-rikice a shekara ta 2025. Cikin wani sabon rahoto da ƙungiyar ta fitar a ranar Asabar, ta ce an samu gagarumar ƙaruwar hare-hare a yankin cikin shekarar da ta gabata. Ko a cikin makon nan ma sau biyu Lakurawa suna ƙaddamar da hare-hare a jihar Kebbi tare da kashe gwamman mutane. ACLED ta ce rikice-rikicen sun fi shafar ƙungiyoyin JNIM mai biyayya ga ƙungiyar Al-Ƙa'ida da ISWAP mai biyayya ga ƙungiyar ISIS, waɗanda suke da alhakin kashi 86 na ƙaruwar hare-haren inda aka kwatanta da shekara ta 2024. Jam'iyyun adawa a Najeriya sun mayar da martani kan sabon jadawalin da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar dangane da babban zaɓen shekara ta 2027. Jam'iyyar adawa ta ADC ta bayyana rashin amincewarta, inda ta koka cewa an tsara sabon jadawalin ne kawai don a mayar da 'yan adawa saniyar ware a zaɓen da ke tafe. Ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC, Faisal Kabir, ya shaidawa BBC cewa sabon jadawalin da INEC ta fitar kamar wani tarko ne gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta dangwala wa 'yan adawa domin kada su samu damar fitar da 'yan takarkari. Misali, sashi na 77 ya ce dukkanin jam'iyyun Najeriya ba su tsayar da ɗan takara ba har sai sun tura wa hukumar zaɓe sunayen mambobin jam'iyyunsu da aka yi wa rijista ta hanyar intanet. To ƙarshen labaran mako kenan daga nan Arewa a Yau. Sunana Sadiq Ibrahim Gwammaja. Mu jima lafiya.